Ba wai bana godewa da rayuwata bane, amma sai na dinga jin kamar
Kana sona kawai kana iya rabuwa da ni.
Ke nakan iya jin ki fiye da haka ma fa.
Gaya min hujja in kana so na yadda.
Domin nakan yi tunani akan cewa da a ce ba a haife ki ba, to da kuka zan ta yi wa mana.
Kawai shikenan?
To zan yi mutu. Tun da dai ba gane gaki ba, dama wannan ɗin da tunani ne ai.
Ba zai yiwu ba. Shikenan sai mu sa ido sai abin da ta ga dama yi. Yanzu sai mu zuba ido. Gaban ke na faɗuwa, gabana na faɗuwa, kuma dama ina cikin tararrabin wasu abubuwan. Eh? Shikenan zama zami sai lokacin da ta ga zama shigowa. Kin sa mata ido? To ba zai yiwu ki dinga min irin wannan ba. Duk laifin ma da take yi naki ne. In ba dan kin yi mata shiru ba, ya zai har ta samu wata dama? Eh? Ya zai ta samu dama? Ai ba zai yiwu ba. A ce shi kenan yaro sai abin da ya ga dama. Ba zai yiwu ba. Ba yiwuwa hakan. Lalatar uwa kenan. Wannan tarbiyyar ki ce. Idan ba ke ba gurin wata ɗauko. Hatta kai da ki dinga yin wata sanda kamar maciji, miƙe tsaye, miƙe tsaye, a tsaye kika zo ai. Matso gaba, matso gaba.
Kin ga kai raɓo ne, koma daga can.
Dawo nan. Tashi, tashi tsaye. Ai a tsaye kika shigo gidan.
Nan.
To, kuna lesson. Kuma
Kuma saurayinta ne.
Haba, haba, hauka ake yi, kuma ta ce da makaranta shi bai da ilimi? Shi shashashan ina ne, akan titi kawai, kawai akan titi ake sanin aure? Haka ake yi, hauka take yi? Kawai kan titi kwararo ta zo min da wani kato ta ce wai saurayinta ne?
To in mahaukan ne, yarka ta haukace, domin wannan yaron shi take so yanzu.
Ke, haka ne ko baka bane? Ke, billahi lazi ki dawo da martaba gidan nan. Wallahi ki dawo da martaba gidan nan. Kawai sai ki samu wani garje a hanya ki ce wai idan da gaske yake ya zo gidan nan in gan shi ya ganni. Me magana in ji ko waye shi, dan waye shi ya sanni. Lalata cewa wuya wadda bata san matsayinta ba. Ce ki ban wuri.
Ba.
Me ta ce to?
Idan ta je yawon nata ta dawo. Idan za ta wuce sai ta ce ku yi haƙuri.
Shikenan ya wuce. Mi haƙuri, shikenan ya wuce. Ke, wai ke kina menene matukunna? Lalacewa ta kai haka. Kina mene?
Yanzu kai a tunaninka kai kaɗai kake jin ɓacin ran wani hayaniyar da kake yi?
Me kike nufi da haka?
Saboda kawai kana magana? Dan saboda ban yi magana ba na yi shiru? Ni ka san me a cikin zuciyata? ‘'Yata ce fa, ni fa uwa ce. Kana tunanin daɗi nake ji?
To me ya tsina na mun? Shirin naki me ya tsina na? Ko kafa ta miƙe yadda kike da aukin nan naki kika take ta yi ba za ta ba ta daga ba.
Ittawa zan zaunar?
Ah, eh. Ba kya zauna ba. Ba kya taka ta ba. Ai da yake kika dai kika sanya.
Maka. Mama ce ta gaya mishi, ta gaya masa komai ma, babu abin da bata gaya masa ba. In ya so kuma menene daga baya mai.
Gaskiya. Ke kike so ki zama mijin, ni matar? Haka bai kamata ba. Kamata yi dai ki ci gaba da zama, aƙalla in kawo kuɗina. Ya zamana a lokacin na zan shiga.
Sanni Shak.
Yawa, sannu dai Abba.
A ina kake ne kai?
A ɗan nan gangaren baya nake.
A ai bayan mu ba wani gida a gurin. Duk ƙananan gidaje ne, sai ramuka da aka haƙa aka gidaje a gurin. Nan cikin kwazazzaban nan kenan.
To ɗan bayan nan gurin ne haka.
Kek. Ɗan gidan wane ne?
To, Malam Bala Wanzami.
Ɗan gidan Bala Wanzami. Bala Wanzami dai. To, Ishak, na ga kana da hankali, da ganinka yaron kirki ne, kana da mutunci da ganinka, ba kuma abin da zaka zo nema ba yi maka ba. Eh, to ni yanzu na yanke hukunci, zan maka wani alheri. Do Allah do annabi ka dage ka kyala wannan yarinyar, kaji? Eh, ka manta da ita, kaji? Eh, ta ɗan yi karatunta da wasu 'yan sauran abubuwa, sannan kuma za ta je can wajen ɗan uwana
Baba, dan Allah.
Me ya faru?
Amma ba dama na so mu yi aure da ita ne.
Kuma sannan ka zo guri na? A ba mu da amfani kenan. Ka yayi da shi kenan sai ka aure ta matan a can. Haka ne mana ko?
Eh? Shine ko kuka zo nan kuma? Kai, in ce koya ta ce, to ba zan baka ba. Na gan ba yi maka ƙwaya ƙwaya ba, ba za a shirya da kai ba.
To kai in banda abinka, ina kai ina yarinyan nan? Kana talakanka baka da ko asi. Unguwar da ko san bi bana yi saboda warin unguwar.
Kai jinan, don Allah saurare ni. Ba na son mu kai ga cece ku ce da kai, don baka isa komai ba. Ka gane? Bayan ka fita nan, don Allah don annabi ka fitar da ita daga zuciyarka. Mu zauna da ita lafiya. Kaga ko ba yanzu ba, idan yarinyar nan ta kwanta ta fara irin mafarkinka, na rantse da Allah zan je na sa a tambaye ka a ɗaki mai duhu. Kana ji da kyau? Yanzu sai ka kama hanya ka fice, karin ƙara ganin ƙafa ka nan, domin in dai ina da rai ba zai yi wani tattara in kai maka ita ba, sannan kuma duk wasu abubuwa su dawo kaina. Abin nan da Hausawa ke magana. Ai ka gane abin da nake nufi ko? Ka ɗauki akuyar ka je ka sai da ita, amma ta dinga cin dangarka. To ba zan ƙara yadda da wannan ba. Sai ka fice. Ai ka san ƙofar da kuka shigo ko? Ke zo nan. Zauna, zauna.
Eh, na sani.
To ta nan ake fita, maza. Miƙe! To kwashe takalmanka.
Kuma bari ki ji, kin ga irin waɗannan mutanen ba abin da suke yi banda bin 'ya'yan masu kuɗi. Da sun ji an ce ga 'yar masu kuɗi sai su makale su aure ta. Idan aka ce yau mahaifinki ya mutu, duk dukiyar da ta zama take tattare ta zama tasa. Idan bai cinye ba yayo miki kishiya da su. In ba haka ba, me yasa bai je ya nemi 'yar talaka daidai da shi ba?
Wallahi tallahi Umma.
Tashi kirbi, tashi kirbi, tashi mana, tashi, tashi, kai ki ba koma fita, kada ki ba koma fita, ya ki miƙe na ce ɗaki. Kin san abin da yake damuna? Wato kin ga irin waɗannan yaran? Billahi lazi in gaya miki, waɗannan yaran ba abin da suka iya sai yaudara. Domin in ban da yadda za a yi a cakuɗi da yayan masu kuɗi, babu abin da suka sani.
Ni fa baka sani ba. Iya abin da kai masa nan ka yi min daidai. Dama in baka yi ba ma abin da nake son yi kenan.
Da kyalewa zan yi? In na ƙyale shi ai na kashe kaina. Ai ƙyale wannan ai ba wani halo? Eh, ina gida. A to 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 to. Yawwa, an sauke kayan duka? An ƙirga. To to, a dakata ga nan zuwa yanzu. Zan zo yanzu insha Allah. To shikenan, zan zo yanzu. Ware kuwa. Yawwa. Kinga, kira mun Safina.
Amma Alhaji, ni zan je in kira Safinan?
Kai ki bata mare mana. Na ce ki je kira mun ita.
To ai shikenan ai, maimakon ka kwalla mata kira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan wani irin abu ne haka?
Me ya faru da Allah?
Ba Safina a gidan nan, babu inda ban duba ba ban ganta ba.
Ko ina kin duba ba ki ganta ba?
Ba inda ban duba ba. Kuma ba na zargin kowa sai wannan na caccen yaron ɗan gidan talakawan nan. Shi kaɗai nake zargin yasa ta bar gidan nan.
Kika ce zargi. Wai me zargi? Kawai shine. Ke ma shine shine, in ba shi ba ne ba ma shine, babu ruwanki. Idan kin gana ke, billahi lazi wallahi du mai hali irin wannan daga kan wannan Ya daina, zai ga cin mutunci, zai ga tashin hankali.
Ya zama dole ka sa ya ji a jikinsa.
Ba ruwan ki ki ƙyale ni. Ni na san abin da zan yi. Rigima zo ya tare da ni a cikin gida, kama hanya nake in je in tare rigima da ba nawa ba. Balantana wannan da ta biyo na nan. Dauke min wayata, ɗauke min wayata.
Garin sauri ma har da manta waya? Gwara ya je ya same shi ya ci mutuncinsa. Kawai kalatattan yaro ɗan talakawa? Ya rasa duk garin nan ba wacce zai so sai Safina?
Safina, ya kamata ki fuskanta fa, ita dama rayuwa takan iya zuwa wa da mutane kaddara wadda zaka ga tafi ƙarfinka. To amma kuma idan kai haƙuri kana zaune, watan wata rana sai kaga abin ya wuce kamar ma ba a yi ba.
Gaskiya ne. Ka sani ba zan iya rayuwa ba kai ba.
To amma ba kya ganin mu je hukumar Hizba ko za su iya mana wani abu a kai? Allah gafarta malam, wato wata 'yar matsala ce take tafa da mu haka. Wannan yarinyar da kake gani, muna soyayya kuma mun kwana biyu muna ma soyayya da ita, kuma mun samu kyakkyawar fahimta a tsakaninmu, har mun kai ga a gidansu an ce ta fito da ni domin su tattauna da ni a matsayin mijin da za ta aura. To bayan mun je mun samu iyayen nata, to gaskiyar magana abin da ya faru ban ji daɗinsa ba, saboda zallan cin mutunci aka yi min. Matsayinsu na iyayenta da shi suka yi amfani wajen ci min mutunci da kuma korata. Bayan sun kore ni ne ta yi ta kira na a waya, ni kuma na ƙi ɗagawa saboda abubuwan da suka ɗan faru haka dai da ɓacin rai. Daga baya sai ta baro gidan ta zo ta same ni. To da dai har mun so mu nuna ƙuruciya a lamarin, sai Allah ya taimake mu ga ya kamata mu kawo abin a hukumance, muka kawo abin ofishinku, saboda magana ta kai ga cewa za ta iya kashe kanta ko mu gudu mu bar gida. Amma sai na ga ya fi dacewa mu zo ko akwai wani taimako da za ku iya yi mana a kai.
To, a gaskiyar magana, abin da ya shafi Hizba ne ka zo da shi, kuma shawara ce tare da umarni, ko kuma in ce umarni ne a kanmu mu gwada da wannan abin da ya faru jiya a kanku. A farko akwai maganar kisa. Babu inda aka ba da dama a cikin addinin Musulunci ko a wani waje ne a ce mutum ya kashe kansa, babu wannan. Saboda haka haƙƙi ne na kowa, kowa ɗan Hizba ne, haƙƙi ne na kowa ya ga ya hana abin da zai ja mutum ya kai ga rasa ransa. Saboda haka Hizba tana da abin da za ta yi akan abin da ya faru. Irin wannan abu da iyayen yara 'ya'ya mata suke yi ba ƙaramin mummunan abu ba ne ba wanda yake lalata rayuwa ga baki ɗayanta. Abin da ya sa na ce muku yana lalata rayuwa ga baki ɗayanta, menene masalaha a cikin rashin kuɗi ko rashin dukiya? Masalaha ce?
Amma akan mutum ya rasa ran safa, maslaha ce mai girma. Saboda haka ‘ya'ya idan ana tare su akan irin abin da ba shari'a addinin Musulunci ta hukunta ta ce kada ka aurar wa talaka ɗanka ba, san ba ta hukunta ba. Shari'a addinin Musulunci ta yi maganar ka ba da ɗanka ga wanda ya zo ya shaida da Allah guda ɗaya ne da Annabi Muhammadu manzansa ne, sannan an yadda da irin tarbiyyarsa, to wannan sai ka bar shi ya auri ‘yarka. Kuma kowace mazhaba ta amince da wannan fatawar. Idan kuma mutum yana ganin wannan abin da muke faɗa ba daidai ba ne ko ba gaskiya ba ne, to ya je ya duba fiƙihu sunna, zai ga wannan magana da muka yi zancen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Saboda haka malamai gaba ɗaya sun amince da wannan. A da wata hujja ko ta ina ne aka gano cewa mutum in talaka ne ko in bai da kuɗi a hana shi wadda zai aura? Babu ita. Dole Hisba tana cikin wannan al'amari. A yadda za a yi, dole za mu nemi ke, za mu nemi babanki, ko ina yake, to zai zo nan wajen. Idan ya ƙi karɓa a shawarce, ya mallaka miki wannan miji da kike so za ku yi aure, to Hisba za ta yi ruwa ta yi tsaki a cikin al'amarin aurenku, domin yin auren shine maslaha. Babu kuma wani harshe ƙwaya ɗaya na addini da ya ce kada a yi auren, ballantana a ce Hisba ba za ta yi ba. Abin da nake ganin ya kamata a yi kenan. Sannan kuma na gode maka da Allah ya sa kai tunanin a nan. Na gode maka da baka yi amfani da son zuciyarka ba, ka gaya masa magana mara daɗi, ko kai amfani da son zuciyarka ka gudanar da mummunan abu akan wannan yarinya saboda a baka ita da aure ba. Hakan shi yake nuna kai ka cancanta a baka auren, tunda kai gyara kake nema ba a bata ba. Amma kafin mu je jallin a aura muku aure da wannan yarinyar, ko ubanta bai yadda ba. Kana da sana'a?
Eh, ina koyarwa ne a wata makarantar primary mai zaman kanta a unguwarmu. Sannan kuma dama na kai takarduna a ma'aikatar lafiya, sun kuma yi min alkawarin cewa ana fara ɗiban ma'aikata za su bani aiki.
Kana da sana'a kawai zaka ce, ko shushaina kake ba sana'a ba ce? Ba da shi ne Allah Ubangiji zai taimake ka ci da iyalinka ba? Ai wannan kawai aure mai yiwuwa za a yi a tsakaninku in Allah ya yarda.
So saƙa yake a zuciya kan da tunani, kuma ya toshe kafar zato da ka gane rauni. Girmansa baya misaltuwa don bai da ma'auni. So ya wuce wahainiya gun canja kamanni. So ba a furta shi ko kaɗan da sifar wasanni. Yakan mai shi da jarumi ya zamo mai rauni. So ke ratsa zuciya ya bi hanya ta jini. So ke sa farin ciki da nishaɗi na gani. Yakan warkar da zuciya daga dukkan tsanani. So ke sa ka bar ƙasar ka ka koma ta wani. Hasashen da na yi zai yi kama da furanni, wanda ke yaɗuwa idan da kula da tunani. So ke sa kamata zama ɗaya ko a ma'auni. So sanyi na zuciya mai saita tunani. So kan haɗa Balarabe da ɗiya ta Fulani.
Zan yi alfahari na gane kai ne nawa. Domin so a zuciyata yayi daɗewa. Zan yi farautar farin cikin ka na yau kawowa. So da kai za na yi shahara abada, ba na so ranka yayi ɓaci.
Soyayya ce muradin rayuwa. Kowa zo mu zira.
Yarda da ni, kai na baiwa kaina.
Kar ki manta kusanci.
Sweetheart, ina da wata magana da nake son na gaya maka.
Ah, ina jinki.
Kai mun alƙawarin cewa ba za ka yi fushi ba.
Ke kwa me zai sa in yi fushi da ke? Dama da bamu zama ɗaya ba, ba na yin fushi da ke, ballantana kuma yanzu da muka zama ɗaya sai in yi fushi da ke? Ina sauraron ki.
Daman gani na yi takaddun makaranta na dukkansu sun yi kyau. Me zai hana in ɗan je nema na nemi aiki? Kaga at least zai ɗan ɗauke wani nauyin, ko me kake gani?
Ah, kinga. Idan akwai inda na gaza miki, kamata ya ki fito min a mutum. Ba ki kawo min wannan magana ba. Kin gane?
A'a, ni wallahi ba haka nake nufi ba. Gani ne dai kawai. Abubuwan kamar suna ɗan yi maka yawa. Responsibilities ɗin za su ɗan ragu. Kuma aikin aƙalla dai ko wani abin na rage ma da shi zaka ji daɗi.
Inda wannan ne dalilin naki, to ai mai sauƙi ne. Shikenan, ki je.
Interesting. Ba abin da ma ya fi burge ni wato sai yadda kika cike wannan personal data ɗin. Safina ne sunan ko? Good, good. To, ina ganin zan baki aiki a cikin wannan kamfanin. Domin na ga takardunki intact, everything ya yi min yadda nake so. Hmm? Zan ɗauke ki a matsayin sakatariya. Kuma zan dinga baki akalla 100,000 duk bayan ƙarshen wata. How about that? Yayi ko?
Na gode.
Sai dai akwai wasu sharuɗa da ƙa'idoji da ya kamata in fara miki kafin a yi commencing, a ce an fara aiki. Ko ba ka ba? Ke budurwa ce ko mata aure?
Ni matar aure ce.
Oh. Yeah, of course, ba damuwa, you can sweet it. You can make it. Ai ba wani abu ne mai matsala ba. Abin da nake so in gaya miki da shi ne. Yanzu, tunda Allah ya sa kin yi nasara kin samu wannan aikin, to ki ajiye batun aure a gefe.
Ban gane ba.
Eh, shine nake ga miki yanzu ai. Muddin in kin fara aiki, za ki iya sakin jikinki ki bani haɗin kai. Domin ni ma ina da buƙata da ya kamata a ce, kin san nothing goes for nothing. Tunda na baki aikin nan, ba wai magana 100,000 nan ba kawai, kyaututtuka ma zan iya miki, kuma zan dinga sai miki abin da yake so. Hmm? Safina, ko ba ka bane?
Gaskiya ba zan iya ba.
A haba Safina. Ai daga personal data ɗinki na gane cewa you can sort it. Ai ba wani abu bane wanda yake mai wahala. Huh?
Gaskiya ba zan iya ba. Saboda ba zan iya saɓa wa mahaliccina ba.
Ah, to Safina, banda abinki, ai ba kai nan ba tukunna. Hmm? Abin da ake so ki gane, tun da ki riga kin zo kuma kin ji abin da na ce zan iya ɗauka in danƙa miki. In miki wasu kyaututtuka kuma daban ban da wannan. Sai ki zama relax, hmm? Ki sake jikinki, ai ba wani abu bane wanda yake sabo. It's nothing new.
Kaga, dakata malam. Gaskiya ba zan iya ba. Saboda ko me zaka bani ba zai ruɗe ni ya kai ni da in saba wa mahaliccina ba. Maza ba ni takarduna kawai, wanda bai san mutuncin kansa ba.
Haba, Safina, Ni ne ban san mutuncin kaina ba?
Ka bani takarduna malam.
Kin san da wake magana kuwa?
Na sani, wanda bai siya kansa rigar mutunci ba sai me?
Ni ke wallahi ki hankali fa. An gwata takardunki. Ki hankali fa, wallahi zaki da na sani na gaya miki. Zaki da na sani na gaya miki.
Ki kuka da kanki wallahi. Ki zo ofis ne ki ringa gaya min ban san mutuncin kaina ba?
Ka sani da Allah na dogara, ba abin da zaka iya yi min.
Daga kawai ana so a taimake ki? Ke? Ka ga ba mai giya?